Wani babban sanata a ƙasar Amurka ya ayyana abin da ƙasar Isra'ila ta aiwatar a babban birnin Doha na ƙasar Qatar a matsayin wani yunƙuri mafi kyau wanda ƙasar ta kai, inda ya ayyana cewa mahukuntan shugabannin ƙungiyar Hamas, musamman Alhayya, ya ce wajibi ne waɗannan shugabanni wanda suka kasance su ne tushen kitsa harin 7 ga wata a ƙasar Isra'ila su fuskanci ƙarshen su biyo bayan abin da suka ayyana, yayin da ya yaba wa ƙasar Isra'ila akan hukuncin da ta ɗauka na aiwatar da yunkurin wanda ba a taɓa tsammanin za ta aiwatar da shi a jiya ba. Wannan na a matsayin wani martani akan ƙudirin ƙaryatawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana cewa Isra'ila ba ta sanar da shi lokacin da za ta kai farmakin da ta ƙaddamar a Doha ba. Wannan abin ya nuna a bayyane cewa ƙasar Amurka tana goyon bayan abin da ƙasar Isra'ila ta aiwatar 100%, kasancewar wanda ya ayyana wannan rahoto babban jami'in doka ne kuma sanata mai ci a fadar mulki ta ƙasar Amurka. Ya yaba ƙudurin ƙasar Isra'ila tare da goyon bayan ƙasar a dukkan wasu hare-hare da za ta ƙaddamar a cikin jerin ƙasashen Larabawa don ganin ta kawar da dukkanin shugabanni ko kuma jagororin ƙungiyar Hamas a hukumance, tare da tabbatar da cewa wajibi ne a lalata ƙungiyar Hamas tare da kawo ta. So amma a cikin wani ci gaban labarin, fadar mulki ta Elysee da ke ƙasar Faransa ƙarƙashin shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron, ana hasashen cewa kamar yadda wani rahoto ya bayyana, ƙasar ta Faransa ka iya korar jakadun ƙasar Isra'ila wanda suke cikin ƙasarta, matuƙar ƙasar ta Isra'ila ta aiwatar da wani yunƙuri da take yi na rufe ofishoshin jakadancin ƙasar ta Faransa a babban birnin na Jerusalem wanda ƙasar Isra'ila ta mamaye, wanda ta sanya wa suna West Bank daga yankin Kudus wanda yake a rubuce a bakin mutanen Gaza. Ƙasar Faransa ta yi yunƙurin tare da ayyana cewa za ta rufe ofishoshin jakadanci wanda yake cikin babban birnin na ƙasar Faransa wato Paris, tare da takaita ayyukan ƙungiyar Mossad ta sirrin leƙen asiri mallakin ƙasar Isra'ila. Tun biyo bayan ayyanawa da mahukuntan ƙasar ta Faransa suka yi na yunƙurin samar da intacce ƙasar Falastani mai cikakken 'yanci, suka shiga samun takun saƙa da ƙasar ta Isra'ila. So amma a cikin wani rahoto, ƙungiyar Amnesty International mai lura da haƙƙin ɗan adamtaka ta ayyana cewa abin tashin hankali ne matuƙa duba da yanda dubun dubatar mutane rayuwar ke cikin hatsari a manyan yankunan babban birnin ƙasar Iran wato Tehran, inda ta nuna damuwarta biyo bayan ƙarin samar da aiwatar da hukuncin kisa ta hanyar rataya wanda mahukuntan Iran ke ci gaba da zartarwa, inda ƙungiyar ta nuna damuwarta akan halin tashin hankali da fargaba wanda al'ummar da suke cikin babban birnin na ƙasar Tehran suke ciki. Ƙasar Iran dai ta ci gaba da aiwatar da hukuncin kisa ta hanyar rataya biyo bayan abin da ta aiwatar ta ayyana da cewa cin amanar ƙasa wanda ake samu da ƙungiyar ta'addanci wanda ƙasar Isra'ila ke ɗaukan nauyinta ta Mossad, wanda take ɗaukan nauyin dubin dubatar 'yan ƙasar tare da samun musu aiki a matsayin jakadun leƙen asirinta wanda suke taimakawa gurin samun mata da bayanan da suke amfani da su gurin shirya kitsa hare-hare a cikin yankunan na babban birnin na ƙasar Iran wato Tehran, wanda a baya-baya aka samfurin hare-harenta wanda ta kaddamar ta hanyar kisan manya-manya daga cikin jagororin mulki na ƙasar ta Iran, na manya-manyan jagororin mulki na sojin ƙasar Iran, tare da zartar da hukunci ta hanyar tare da zartar da kisa ta hanyar farmakar masu ilimin kimiyya da manya-manya daga cikin rukunonin masu ilimin kimiyyar har hada makaman missiles da masu ilimin kimiyyar har hada makaman nukiliya bomb na ƙasar ta Iran. Mahukunta a ƙasar Iran sun yi haɗin gwiwar jami'an tsaro inda suke aiki ba dare ba rana gurin bi lungu da saƙo tare da zaƙulo guraren da ake har hada makaman ƙungiyar Mossad wanda ake amfani da su a cikin gidan na Iran gurin kai hare-hare, tare da bin diddigin waɗanda ke aiki a matsayin jami'an ƙungiyar ta Mossad na ƙasar Isra'ila, inda ake bin su tare da kama su, ake gurfanar da su a kotu, inda ake zartar musu da hukuncin kisa ba tare da tausayawa ba. Kasancewa ƙasar Iran ta ci alwashin cewa duk wanda aka kama da zargin cin amanar ƙasa komai girman sa a ƙasar, to wajibi ne ya fuskanci hukuncin kisa ba tare da tausayawa ba.